Yarima Suhail, littafi na 7. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, Allah kai da tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da halin sahabbansa da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Yarima Suhail, littafi na 7. Yayin da littafin da gabata, littafi na 6, muka dakata daidai inda hawaye ne suka zo mota tunowa da ta yi da Malam Bello, ta yaya za ta fuskance shi da maganar za ta auri wani ba shi ba? Ai bata san yadda zai fahimci maganar ta ba. Tana ta sake-sake a ranta, haka bacci ya awon gaba da ita ba tare da ta shirya yin sa ba. Yayin da bacci ya awon gaba da ita ba tare da ta shirya yin sa ba, ni kuma sai aka kira ni na tafi. To yanzu Allah ya sa na dawo. Saboda haka in kun shirya mu tafi. Sultana Bilkisu ko da ta koma gida cike da farin ciki ta samu Sultan Ahmad, take bayyana masa yadda suka yi da iyayen Zara. Shi ma farin cikin sa ya nuna a fili, ce gaskiya na ji daɗi, amma kuma ba a nan take ba. Murmushi Sultana ta ce na san kana tunanin matsalar da za mu fuskanta ne wajen su mai martaba da Yarima ko? Sultan Ahmad shi ma murmushi ya ce tabbas haka ne, amma insha Allah komai zai zo da sauƙi. Ki bani lokaci ni ma in yi tunanin yadda za mu kullo lamarin, domin maganar nan tana buƙatar tunani mai zurfi a cikinta. Sultana Bilkisu cike da damuwa ta jinjina kai ta ce haka ne, ni ma zan je in yi tunani domin mu samo mafita. Sultan Ahmad tausayin matar tasa ne ya kama shi, domin ya san yadda take da son ɗan nata. Ya ce ki daina damuwa, in dai Allah ya kaddara akwai aure tsakanin su to za a yi, in kuma babu to haƙuri za mu yi, domin wani baya auren matar wani. Fatan mu dai Allah ya shige mana gaba. Sultan Bilkisu cike da gamsuwa da maganar mijin nata ta ce amin. Gimbiya Sumayya duk yadda ta so ta daure kar ta ba da kanta ga Yarima, amma fa kasa ta yi. A daddafe ta yi kwana 2. Bayan sallar la'asar shiryawa ta yi sosai ta fita ta nufi ɓangaren Yarima, tana shirin shiga sai gashi ya fito da alamu fita ma zai yi. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai yana shirin rabawa ta gefen ta ya wuce. Da sauri Gimbiya Sumayya ta tashi gabansa ta ce haba haba Yarima, wajen ka fa na zo. Bayan sallar la'asar shiryawa ta yi sosai ta fita ta nufi ɓangaren Yarima, tana shirin shiga sai gashi ya fito da alama ma fita zai yi. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai yana shirin rabawa ta gefen ta ya wuce. Da sauri Gimbiya Sumayya ta sha gabansa ta ce haba Yarima, wajen ka fa na zo. Fuskar Yarima babu alaman fara, ya ce me zan yi miki? Gimbiya kallonta ta kai ga dogarawansa da gaɗinsa da dukkansu yake sunkuye suna jiran ogan nasu. Ga kuyangunta da suke bayan ta tsaye, kallonta ta maida ga Yarima ta ce am daman. Nan ta fara kame kame ta ce ko dai za mu shi. Yarima hannu ya ɗaga mata ya ce whatever. Whatever ma dai, you shall meet me later. Bai jira abun jin abun da za ta ce ba, ya wuce, dogarawa da gaɗinsa suka take masa baya. Gimbiya Sumayya takaici duk ya cika ta ganin yadda Yarima ya dizga ta a gaban gaɗinsa. Hararar kuyangun da ta yi da kansu yake sadda a ƙasa ta ce munafukai kun zuba min na mujiya, duk sai na ɗau mataki akan koyan iska kawai. Da sauri duk suka zube ƙasa suna cewa Allah ya huci zuciyar Gimbiya, Allah ya ja da ran Gimbiya, afuwa muke nema. Wucewa ta fu da sauri suka tashi. Kaga malam kana dariya, wallahi gidan sarauta ubanka zaka ci da barka dogara suka kawo ka. Ai da sauri suka wucewa ta yi da sauri suka tashi suka take mata baya suna mata kirari suna ba ta haƙuri kada a shigar da su ɗakin gana azaba a gana musu. Ko da ta koma faɗinta saman gadonta ta faɗa tare da dafe kanta. Tsaki da ja ta ce wannan mutumin ban san irinsa ba wallahi. Anya Yarima bai fara bin mata ba, ya za a ɗauki tsawon watanni wai tsawon wannan lokacin ba tare da ya zo abun nan ɗin ba. Gabanta ne ya shiga faɗuwa cikin ɗaga murya ta ce no, I don't think Yarima akwai macen da zai iya kulawa, wallahi ba halinsa ba ne. Da kanta ta karya ta kanta, can ta kai ma katifa bugu da hannunta ta ce in ma akwai zan bincika, domin na san Yarima baya iya kai tsawon wannan lokacin without yayi making sex da ni ba, ko da a ce ba na so, in ma har na ga akwai wadda yake tare da ita to wallahi ba zan bata ba sai na kashe ta. Waita ta jawo ta kira Zinar, bugu biyu ta ɗauka. Wace Zinar na ya wuri? Muryar Sumayya tana rawa ta ce wai ke Zinar, yaushe zaki dawo ƙasar nan? Dariya Zinar ta ce kai kin yi misin ɗina ko? Tsaki Sumayya ta ce ke ni tambayar ki fa nake ba wai na. Zinar murmushi ta ce Allah wuci ran Gimbiya Yarima, very very soon zan dawo, ni ma ai na yi misin ɗin ƙasata.
Sumayya ta ce, Allah ya sa da gaske kike, ni dai in kin dawo ki fara biyowa ta wajena." Yar dariya Zinat ta ce, "Sai kin ganni." Sumayya dai ba dan ta yadda da maganar Zinat ba ta kashe wayanta tare da komawa ta kwanta tana ta sake-sake a cikin ranta, ya za ta yi da wannan al'amarin. Da daddare ganin ta kasa bacci yasa ta miƙe ta jawo alƙyabbata ta ɗaura saman kayan baccinta, ta fito ba tare da ta nemi rakiyar kowa ba, ta nufi ɓangaren Yarima. Addu'a take Allah ya sa kare disgata, domin ita ta san yau duk wulaƙancin da zai yi mata ba za ta damu ba in dai zai biya mata buƙatarta, in ya so daga baya sai ta rama. Lokacin da ta shiga, ganin Yarima baya falo yasa dare ta nufi bedroom ɗinsa. Tsakiyar gadon ta hango sa kwance, idanuwansa a lumshe. Cikin ranta ta ce lalle ma bacci yake. A hankali ta taka ta nufi gadon ta hau ta kwanta. Ba saman jikinta Yarima muryarsa ta ji ya ce, "Me kike buƙata?" Da sauri ta ɗago kai ta kalli fuskarsa, har a lokacin idanuwansa a lumshe suke. Ita ta yi azan ta yi tsammanin bacci yake. Ko mata ta kwanta ta ce, "Zuwa nan in taya ka bacci." Yarima da ƙyar ya buɗe idonsa ya sabke su akan fuskar ta ya ce, "Sumayya, ki tafi kawai. Dama ai ba ke kike taya ni bacci ba, sai dai idan akwai abin da kike da buƙata." To Sumayya lallabo fuskar lallabowa ta tallafo fuskar Yarima ta ce, "Da ni bacci kawai na zo fa mu yi ba." Yarima janye ta yi daga jikinsa ya ce, "Okay, mu yi baccin to." Takaici ya kama Sumayya ganin yadda yake faujewa kamar ma bai fahimci abin da take nufi ba. Ko ma ta yi jikinsa ta ce, "Wai Yarima, me yasa kake min haka ne?" Yarima kallon ta ya ce, "Me nake miki?" Shagobe fuska ta ce, "Na ga tun yanzu kamar ka daina buƙata ta, ka ma fa fita harkata, baka kula ni, baka san yadda nake kwana nake tashi ba, tsoro nake ji kada kai aure." Yarima wata muguwar rara ya wurga mata ya ce, "Sumayya, ashe kin san haƙƙin aure?" Murmushin da kai ce ya ce, "Amma ni kike tauye min haƙƙi nawa har kike tsoron kar na yi aure?" Sumayya haushi haushi ne ya kama ta ganin yadda Yarima yake neman wulaƙanta ta. Cikin ranta ta ce, Kai kaman ba zan damu ba tunda ni na kawo kaina, duk abin da ga dama ma ka yi mini, amma dai ka san cewa dai ina son ka." Shafa sajensa ta yi ta ce, "Sweetheart, yanzu dai shikenan na amshi laifina, tunda dai yanzu dan Allah ka faɗi abin da kake so zan yi maka wallahi." Yarima shiru ya ƙyale ta. Marere cewa Sumayya ta ce, "Kai magana mana." Yarima murmushi ya ce, "Da za ki taimaka ki bar ni in yi bacci da na fi buƙatar hakan." Haushi ne ya kama Sumayya domin bata ɗauka haka zai ce mata ba. Ganin yadda ta yi kicin ciki cin da fuska abin ya so ya bashi dariya, amma ya dake ce, "Ya dai?" Sumayya ɗauke kai ta yi daga kallonsa ta ce, "Suhail, yanzu na ga kamar ka daina buƙata ta, ko ka samu wata ne?" Murmushi Yarima ya domin ya gano inda Gimbiya ta nufa ya ce, "Sumayya, akan me zan yi bibiyar ke? Aini yanzu jikinki bai dame ni ba, please ki ƙyale ni, ina buƙatar hutawa yanzu, kin san bana son yawan magana." Sumayya fashewa ta yi da kuka ta ce, "Suhail, ka ji tsoron Allah, haƙƙina ne fa na zo ka bani. Yanzu kan ba zan ƙara yin dariya ba ko da an bani dariya, tunda dai na sha kunun tsamiya na Nufawa na sha shi, ba zan ƙara dariya ba, zan tsame na fiska ta." Murmushi Yarima domin ya gano inda Gimbiya ta nufa ya ce, "Sumayya, akan me zan yi bibiyar ki? Ai ni yanzu jikinki bai dame ni ba, please ki ƙyale ni, ina buƙatar hutawa yanzu, kin san ba na son yawan magana." Sumayya fashewa ta yi da kuka ta ce, "Suhail, ka ji tsoron Allah, haƙƙina ne fa, idan kai baka buƙata to ni fa ya zan yi?" Yarima daurewa yayi fuska ya ce, "Ai ban ga alaman kina buƙata ta ba, ni haƙƙi nawa kika tauye fa, har yanzu kuma kina da bakin magana?" Gimbiya cikin kuka ta ce, "To wallahi ba zan yadda ba, ni dai na ce ka yi haƙuri kawai wallahi." Yarima cike da rashin damuwa ce, "Shikenan, naji, zan taimaka miki idan kin shirya to bismillah." Sumayya da haka ta biye mai Yarima, wulakanci iri iri ya rinka yi mata, amma fa lallaba shi ta rinka yi, ita dai burin ta yayi bata buƙatar a barta ba a yi ba. Bayan komai ya lafa, ni ma na dawo. Yarima tashi ya je ya wanka ya zo ya kwanta. Sumayya mirgina ta yi jikinsa za ta kwanta, da sauri Yarima ya ture ta ya ce, "Ke, kar ki sake ki raɓe ni ba tare da kin tsarkake jikinki ba." Takaici, baƙin ciki ya kama Sumayya, ta koma gefe ta kwanta domin ita dai ba ta yi shirin wanka yanzu ba sai da asuba. Cikin ranta ta ce, "Yanzu ko zan fara rama wulakancin da kai min insha Allah." Da asuba sai da yayo alwala sannan ya tada ta, da ƙyar ta tashi, sai da ya ga ta miƙe sannan ya wuce masallaci. Ita da ta kwanta ba tana nufin a ƙara yi a gaba, amma dai haka ta yi haƙuri, bacci ya mata wulaƙanci ya tafi da ita sai asuba. Tun daga ranar da Sumayya ta ga ta samu biyan buƙatar ta sai ta daina zuwa wajen Yarima.
Shi abun ma dariya yake basa, ganin sai tana buƙatar wani abu take zuwa wajen shi. Yarima bai wani damu ba, ya ce hakan ma ya fiye masa da ta zo da dame shi da surutu da haukanta a banza. To, gidan Yariman nan yanzu ba daɗi, da Yariman ne ma yake zuwa nema sai in yi dariya. Bayan kwana 2, Yarima Sahil ne a gidan gona tare da Shahid cikin wani ƙayataccen lambu, suna zaune bisa wani lallausan kafet da aka shimfiɗa musu, suna shan iska irin na sarauta. Daga can nesa da su kaɗan, ƙosassun gaɗinsa ne tsaye, hannun Yarima Sahil riƙe yake da kof mai ɗauke da ruwan inibi, amma ba sha yake ba. Shahid da yake zaune yana cin tufa, kallon sa ya kai ga wata 'yar tsintuwa da ta ɗauke hankalin Yarima. Oh, tsuntsuwa ce. Murmushi Shahid ya ce cike da zolaya ya ce, ranka ya daɗe, tsuntsuwan nan fa ta burge ni. Ashe a sa gaɗinka su kamo mana ita. Yarima sa shi ma murmushi ya yi tare da kai kof ɗin bakinsa ya ɗan sha ruwan inibin ba tare da ya kalli Shahid ba, ya ce kawai ina kallon ta ne. Amma Shahid jira ya yi ya ji abin da Yarima zai ce, amma ya shiru. Ganin hakan yasa ya ce, amma ta burge ka ko? Yarima sa aje kof ɗin hannunsa ya yi tare da juyawa ya ɗan kalli Shahid, sannan ya maida kallonsa ga tsuntsuwar ya ce, eh, kusan haka. Shahid ma kallon ya maida ga tsuntsuwar yana shirin yin magana, nan wayan Yarima Sahil ta fara ringin. Da sauri ɗaya daga cikin gaɗinsa ya zo ya duka tare da rusunawa ya mika masa. Sahil karɓa ya ganin dadinsa ne ya sa cikin sauri ya fikin tare da yin sallama. Daga can ɓangaren daɗin ya amsa masa tare da tambayarsa ya yana ina. Yarima cike da ladabi ya ce, daɗi, ina gidan gona. Daɗi ya ce, to ka zo gida ka same ni domin akwai magana da nake so mu yi mai muhimmanci. Sahil bai kawo komai a ransa bai ce, to daɗi, gani nan zuwa. Bayan ya gama waya da daɗi, kallon Shahid ya ce, mu je gida, daɗi na san gani na. Ko da ya da tare tarakar iyayensa ya je a falo ya samu daɗi da Ummi zaune da alama jiransa suke. Da sallama ya shigo tare da samun wajen ƙasa gefen daɗi ya zauna, nan ya ƙara gaishe da iyayen nasa suka amsa masa. Dadi ne ya gyara murya ya ce, Suhail, wani taimako ne muke so ka yi mana, amma ba mu san ko za ka iya ba. Yarima Sahil ɗago kansa ya kalli daɗi ya ce, daɗi, kun fi ƙarfi a haka. Kun fi ƙarfin haka a wajena, ni mai cika umarninku ne ba wai in taimaka muku ba. Dadi jinjina kai ya ce, na san haka. Sannan ya ce, Suhail, aure muke so mu ƙara maka. A firgice Yarima Sahil ya ɗago kai ya kalli iyayen nasa ya ce, aure kuma daɗi? Ina fa da aure. Ummi ta ce, mun san haka, wannan ma zaɓin mu ce muke so ka aura. Halinta da tarbiyyarta sun yi mana, su mai ‘'yar uwarka ce, ka san muna santa. Kawai alkhairi ne muke hango a tattare da ƙarin aurenka. Wannan alfarma ce muke nema a wajenka, ba umarni za mu baka ba. Yarima Sahil cike da tashin hankali ce, ku gafarce ni Ummi. Ba wai na ƙi ba ne, ku duba ku ga Sumayya haɗa ne aka yi da ita. Ba zaɓi na ba ce, zaɓi mai martaba ce. Kuma a yanzu ku ne mi ku haɗa ni da wata? In dai auren kuke son yi to na amince zan yi, amma ku bari in samo zaɓin zuciyata. Sultan Ahmad da Ummi kallon juna suka yi, sai can Sultan ya ce, Yarima, ba wai mun ƙi taka ba, amma wannan auren zaɓin mu ne, kai ma kana da ikon auren zaɓin ka a nan gaba, amma mu dai muna buƙatar ka amince ka taimaka ka bi zaɓin mu, insha Allahu akwai alkhairi a cikin sa. Yarima shiru yayi na ɗan lokaci yana tunani cikin ransa ko haushi. Shiru yayi na ɗan wani lokaci yana tunani cikin ransa ko haushi ya kama sa, amma baya ji zai iya ma iyayen nashi musu. Sai da ya kusan minti 2 a haka sannan ya ɗago kai ya kalli iyayen nasa da suka zuba masa ido suna sauraron jin amsar da zai ba su. A hankali ya buɗe baki ce, daɗi, na amince zan aure ta. Ummi da daɗi farin ciki ya kama su, kasa ɓoye murnar su suka yi, suka ce gaskiya mun ji daɗi sosai Suhail, yadda ka faranta mana kai ma Allah ya faranta maka, insha Allah ba za ka yi da na sani a cikin auren da za mu yi maka ba. Yarima Sani murmushi kawai yayi ba tare da ya ce komai ba, domin shi kaɗai ya san yadda yake ji a cikin ransa na bakin ciki. Dadi ne ya nisa ya ce, sai dai wani hanzari ba gudu ba, wannan auren ba mu san kowa, ba ma son kowa ya san mu muka haɗa sa, muna so ka nuna kai ne kake son yin auren. Matsalar ma yanzu ba mu san yadda ya kamata a tunkari su mai martaba da maganar ba. Gyaɗa kai Yarima ya ce, shikenan daɗi, ni zan je in same shi, na san abin da zan ce mishi. Ummi ta ce, a sai ka bari dai mu samo mafita, domin amincewarsu a lokaci guda kamar za ta yi wahala. Dan guntun murmushi ya ce, kai ku damu Ummi, ki bar ni a bar komai a hannuna zan yi. Ummi ta ce, to yaushe zaka je ka gano matar taka? Na tabbatar kai ma zaka so ta. Haushi ya ƙara kama Yarima jin wani wai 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 Ummi ta ce wai zai so ta. Girgiza kai ya ce, no Ummi, ba sai na je ba.
Nan ya musu sallama ya taso ya fita ran shi a ɓace. Duk gaisuwar da mutane suke dukawa suna kwasa, bai ma san suna yi ba, kai bai ma fa san ko da mutum ɗaya wurin ba. Ni ma dai albarkacin albarka ne na ɗan gota ya wuce. Ya koma faɗinsa, yana shiga ɓangarensa, gaɗinsa ya yi mawa wani kar su bari kowa ya shiga, koda kuwa Gimbiya su mai ce, kuma koda ko ni da nake kawo muku labarin, amma kun san ni na shiga jirgin leda. An tira mata ce take saidawa, ni ma ta ban kyautan ɗaya in kawo kuma ba mai ganin ka. Ko da ya shiga saman gadonsa ya zauna tare da dafe kansa, yana jin wani iri a ransa, gani duk an watse masa, an watsa masa, an lalata masa budget, domin kwata-kwata bai shirya ƙara aure yanzu ba. Ya fi so sai ya samu macen da yake so sai ya aure ta don su ji daɗi su sha soyayya. Tsaki ya ja tare da kai makatifa naushi, cikin ɗaga murya ce, wace ce wannan wadda iyayena suke so sada da ita? Me ke gare ta ta ruɗe su ta ja duk wani plan ɗina ya watse? Tashi ya shige tura tare da sakar ma kansa shawa cikin baƙin ciki, shawan ya sakar masa ruwan sanyi. Bayan ya fito shiryawa ya sannan ya hau saman bed ɗinsa ya kwanta tare da jawo wayoyinsa ya kashe su gudun kar a dame shi da kira. Nan ya ta tunanin yadda zai bullo ma lamarin, domin kwata-kwata baya so ya sa Dada cikin maganar, gudun kada tarwatsa mishi komai, domin ya san komai ka iya faruwa in dai Dada ta san da magana. Kiran sallar magariba ne ya farkar da shi daga tunanin da yake yi, jiki babu ƙwari ya je ɗauro alwala ya fice masallaci. Bayan sallar isha'i Yarima fada ya je domin ya gana da mai martaba. Lokacin mai martaba da waziri ne kawai cikinta suna tattaunawa akan wasu kuɗi da za a ware a kai gidan marayu da gajiyayyu. Yarima gaishe su yayi, nan suka amsa masa cike da sakin fuska da fara'a, sannan ya samu gefe ɗaya ya zauna ya janyo wayansa yana dannawa yana jiran su gama domin ya gana da kakan nashi. Ganin Yarima a wannan lokacin ya tabbatar ma da mai martaba fa akwai magana, don haka cikin sauri ya sallami waziri ya tattara kuma ɗan shi ya bashi guri zai gana da mai jiran gado. Bayan waziri ya fita, mai martaba kallon sai mai da ga Yarima ya ce, Sahil, na tabbatar akwai magana mai muhimmanci da take tafe da kai, domin kwata-kwata ban saba ganin ka a wannan lokacin ba. Yarima murmushi ya ce, ranka ya daɗe, tabbas haka ne, akwai magana da take tafe da ni. Mai martaba murmushi ya ce, ina sauraren ka, ka sanar da ni. Yarima kunya ce ta kama shi ya fara kame-kame ya ce, am dama ranka, sai kuma ya shiru. Mai martaba murmushi a karo na biyu irin nasa na manya ya ce, Sahil, ka min bayani mana. A hankali sai ya ɗago kai ya kalli mai martaba cike da nutsuwa ya ce, ranka ya daɗe, ka gafarce ni, dama aure nake son ƙarawa, amma idan ka amince. Mai martaba cike da mamaki ya ce, aure kuma Sahil? Yarima gyaɗa kai ya ce, amma amincewarka nake nufi kuma nafi buƙata, ranka ya daɗe, domin ba zan iya zartar da hukunci ba tare da amincewarka ba. Mai martaba shiru yayi na ɗan lokaci yana nazari, sai kuma can ya ce, Sahil, ba zan hana ka raya sunnar ma'aiki ba. Idan na ce zan hana ka aure to na tauye maka haƙƙinka, kuma ba zan yi jayayya da maganar Ubangiji ba, domin shi ne umarni da mu yi aure. Sai dai ban san ko kuna samun matsala ba da matarka, domin ba ku taɓa kawo ƙarar juna ba. In ma akwai wata matsalar, ba zan ce dole sai na santa ba, domin wannan sirrin ku ne. Ko da ya kasance aure nufi ne na Ubangiji. Yanzu dai ka tashi ka tafi gida, zan yi shawara, in Allah ya kai mu gobe zan neme ka. Yarima risinawa ya yi na ban girma ya ce, Allah ya ƙara maka tsawon rai, na gode sosai, a tashi lafiya ranka daɗe. Mai martaba gyaɗa kai kawai ya yi, a hankali Yarima ya miƙe bar wajen yana sake-sake cikin ransa yadda za a kwashe da su Dada, domin shi kwata-kwata ba baya jin ta Gimbiya Sumayya, don a shirye yake da ya faɗa mata. Ko da ya koma shirin bacci yayi ya kwanta, duk yadda ya so ya yi bacci amma fa ya kasa. Juyi kawai yake saman gado, ta kai ce duk ya cika shi, ganin kamar sa amma a ce wai sai an zaba masa matan da zai aura, duk girman sannan, duk matsayin da ya kai ɗin nan, takaicinsa ma ba amma ba ma fa zaɓin kansa aka ce ya zaɓa ba. Sai ka ce wani ƙaramin yaro, tsaki ya ja, haka ya ta tune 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 da taune taune da sake sake cikin ransa. A zuciyarsa sai yana ji yana burin a ce mai martaba bai ma amince ba, wani irin daɗi ya ji. Nan ya saki murmushi mai sauti a hankali ce, Allah ma ya sa mai martaba ya ce a wallahi. A haka bacci awon gaba da shi. Wannan shine ka je ka roƙa kuma ba ka son amince, kutu mai laifi kama iyayenka bakin ciki kenan har da ni. Dan ga ka ga Fatiman nan fa za mu more. Wan shekare Yarima sa cikin sauri ya gama shirinsa, kasancewar ya yi late, a gurguje ya ɗan yi breakfast, sannan ya fice ya nufi wajen aikin shi. Bayan sallar la'asar zaune yake a falo ɗinsa yana kallon Rastali cike da cikin nishaɗi, kasancewarsa yana son kallon irin boxing ɗin nan da Rastali. Wayarsa ce ke fara neman agaji. Tsayar da kallon ya yi tare da ɗauko wayansa, ganin mai mataba ne yasa ya picking da sauri tare da yin sallama tare da rusunawa a tare. Amsa masa mai mataba ya yi, sannan ya ce, "Ka zo turaka ka same ni." Cike da ladabi Yarima ya ce, "To ranka ya daɗe." Miƙewa Yarima sai ya je ɗauko alƙibbarsa ya saka, sannan ya fito. Nan gaɗinsa suka take masa baya har turakan mai mataba da sallamarsa ya shiga. Mamaki ne ya kama shi ganin iyayen nasa da nan Sumayya dai sai dada. Cikin ransa yana mamakin dalilin da ya sa aka tara su. A ƙasa ya zauna tare da gaishe su. Mai mataba ne ya yi gyaran murya ya ce, "To alhamdulillah, na san za ku yi mamakin tara kun da ne ko? To ba wata babbar magana ba ce don ku faɗi ra'ayinku, domin wannan taron duk akan sa aka yi shi saboda ya zo min da wani babban zance." Shiru mai mataba ya na ɗan wani lokaci sannan ya ce, "Sar yana da burin ƙara yin aure." Gaba ɗayansu suka rikice a firgice ta ce, "Aure kuma? Wani irin aure? Duka duka yaushe aka yi auren nasa da Sumayya?" Sultana Sadiya tana son ta yi magana amma ba ta iyawa saboda mai martaba yana wajen. Wani kululu takaici baƙin ciki ne tsaya mata a makoshi. Yana son koma ciki, ni na yi ƙoƙarin na masa waji kar ya koma ciki, dan ya tsaya koma ciki za ta ji sanyi sanyi. Ta wurga mai rima wani shegen shedanin kallo tukun. Mai martaba murmushi ya ce, "Dan bai daɗe da yin aure ba, wannan ai ba matsala ba ne, domin yana da ikon auren sama da mata ɗaya, kuma bai dace a tauye masa haƙƙinsa ba. Inda matsalar take shine ya sabke ma kowace mace haƙƙinta da ya rataya a wuyansa." Kallon sai mai daga Sultan Ahmad da abban Sumayya ya ce, "To ku iyayensa ku yi magana, ya kuke ganin ya dace?" Abban Sumayya ne ya kara sai, "Ranka daɗe, a bar shi ya aurensa tunda yana da iko, kar a tauye masa haƙƙinsa." Daɗin sa ya ce, amma da sauri abban Sumayya ya katse sai ce, "Yaya, dan Allah kar ka ce wani abu, a bar shi kawai ya auren shi. Bayan wannan ma yana da ikon ƙaro wasu matan biyu." Sultan Bilkisu da Sultan Sadiya su dai ba su ce komai ba, sai dai binsu da suke da ido. Sultana Sadiya haushin mijinta ta ji ganin za a yi ma diyar tasa diyar shi kishiya, amma bai damu ba, sai ma turawa da yake kamar wani baro. Dada ce cikin ɓacin rai ta ce, "Sahil, in ban da abunka me na gaggawa, shi fa aure lokaci ne, ka duba ka ga mutuncin matarka, ‘yar uwarka fa." Amma mai martaba murmushi ya ce, "Dada, ku bar shi ya auren shi tunda yana da burin yi." Da ta ce, "Ranka ya daɗe, gaskiya ni ban amince ba, ban yarda a wulaƙanta min jika ba. Dama na san yanayin zaman su, kuma ka duba." Mai martaba ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa ka, ya isa haka. Auren da zai yi ba shine yana nufin ya wulaƙanta Sumayya ba, kuma na yarda da sai na san ko ma fiye da mata biyu aka bashi zai iya kula da su domin yana da hankali." Da shiru ta yi bata ce komai ba. Mai mata ba ce, "Ko akwai mai magana a cikin ku?" Gaba ɗayansu suka ce, "A ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, akwai magana, ni zan yi. Dan na ga a cikin matan aure novels suna ɗaga hannu." Antina na ce za ta yi magana. Antina na wannan wurin ba a magana. Mai martaba kallon sai mai daga Yarima San da yake zaune ƙasa, kansa saddi a ƙasa, yana sauraron su, domin shi ma kansa bai so amincewa dan dai ba yadda zai yi ne, kuma yana son cika umarnin iyayen shi. Murya mai martaba ya ji ya ce, "Sahil, ka faɗa ma iyayen yarinyar za mu tura a nema maka aurenta, da fatan dai ka faɗa ma matarka za ka ƙara aure." Yarima Sa'ad girgiza kai ya ce, "A aran kai daɗe, ba ta sani ba." Mai martaba ce, "To shikenan, ka je ka sanar da ita, na san Sumayya ba ta da matsala, za ta amince." Ta mai martaba kana fada baka san wainar da ake toyawa ba. Yarima Sa'ad ya ce, "To ranka ya daɗe." Mai martaba ya ce, "Za ku iya tafiya dan idan ba mai magana." Gaba ɗayan su dukawa suka yi suka kwashi gaisuwa, sannan suka tashi suka fice. Yarima bai koma ɓangaren su ba, motar sa ya shiga ya fice ya tafi asibiti saboda akwai tiyata ɗin da zai yi ma wasu, ba fa wata ba, ba kuma wani ba, wasu. Sultana Sadiya cike da tashin hankali ta koma ɓangaren su a falo ta yada zango tare da korar duk ma'aikatan da suke cike. Nan ta fara safa da Marwa tana jin Tana jiran Sultan Abbas da ya tsaya suna magana da daɗin Yarima. Bayan kamar minti 5 sai gashi ya shigo, da mamaki ya tsaya yana kallonta. Ya ce, "Lafiya Sadiya, na ganki haka?" Cike da ɓacin rai ta ce, "Haba haba abban Sumaya, wannan wani irin cin mutunci ne yaron nan yake son yi mana? Ka duba ka fa ka ga duka duka yaushe aka yi bikin su, duka duka fa shekara 1.5 kenan, amma wai aure zai ƙara." Murmushi Sultan Abbas ya ce, "To menene dan zai ƙara aure?" Sultana Sadiya ta ce, "Kai kai, wani naga kamar ma baka damu ba, diyar ka fa ce za a yi ma kishiya, sai ka ce baka san ciwon ta ba." Murmushin takaici Sultan Abbas ya ce, "Sadiya, ni ne ban san ciwon Sumayya ba? Ni ne fa mahaifinta, kuma ita da Suhail ba sa da bambanci, dukansu ‘'ya'yana ne. Kuma bari ki ji, da kaina ma zan iya zuwa nema masa aurenta. Don haka idan za ki sa ɗiyarki ta nutsu ta bi mijinta, to in kuma ta je garin haukanta ta kashe aurenta, to babu ruwana. Don haka shawara ta rage taku." Yana kaiwa nan ya fice ya bata nan tsaye. Da harara Sultana Sadiya ta raka shi ta ce, "Ai za mu gani." Waita ta ɗauko ta kira Sumayya. Lokacin Sumayya tana gida tsakiyar kuyangunta, nan aka miƙa mata wayarta ta yi picking, ta ce, "Umma, ya dai?" Umma cikin faɗa ta ce, Ke jakar ina ce? Mijin naki yana nan yana shirin ƙara aure." Yar dariya Sumayya ta yi tare da miƙewa ta nufi bedroom tana cewa, "Haba haba dai yarinyar na. Yariman nawa? Kai shirme ne fa na ce yarinyar nan. Yariman nawa ta ya zai yi aure?" Sultan Sadiya ta kule sosai cikin tsawa ta ce, Ke wace irin wahuya ce? Ina faɗa miki amma baki ba damu ba." Sumayya zama ta saman bed ɗinta ta ce, "Umma, an yi na ɗauka tsokana da kike." Sultan Sadiya ta ce, "Wace irin tsokana? Yanzu muka zauna da iyayen ku aka yi magana, har ma mai mata ba cewa kawai yayi, amma ki ce baki sani ba." Sultan Sumayya ta a firgice ta miƙe tsaye ta ce, "Umma, Yariman nawa ne zai aure ba tare da na sani ba?" Umma ta ce, "Kware kuwa Sumayya, abun bakin cikin ma har da mahaifinki cikin masu goya masa baya." Sumayya kasa zaune ta yi tare da fashewa, kawai ta zauna a ƙasa ta fashe da kuka tana, "Umma, yanzu Yariman ne zai yaudare ne ya ƙara aure ban sani ba?" Umma ta ce, "Ai shi yasa na so ki haihu amma kika ƙi ɗaukan shawara ta. Dama abin da nake guje miki kenan, domin na san halin yaudarar maza, saboda ba sa da tabbas. Yanzu yanzu sai ka kalli kawai kawai kina cikin zaman ki sai ki ji an ce miki tana nan a Abuja ko tana nan a Kano." Sumayya cikin kuka ta ce, "Wallahi ba zan yadda ba, babu macen da za ta auri Yarima, duk ma wadda ta yi gigin shigowa wallahi sai na kashe ta, domin ba zan zauna da kishiya ba." Kuma ta ce, "Kishiya kuma? Kisa kuma fa kika ce? Ki bari mu bi komai a hankali, ni ma kin san ba zan taɓa amincewa a yi miki kishiya ba, domin farin cikin ki shine nawa." Sumayya cikin kuka ta ce, "Kuma dada ta san da maganar?" Kuma ta ce, "Babu wanda bai sani ba." Ƙara fashewa ta yi da sabon kuka cikin daga murya ta ce, "Wallahi ƙarya ne, babu macen da ta isa ta aure mijina, wallahi ko ma wace ce sai na kashe ta, shegiya kawai tsinanniya." Tana faɗin a ce ba zan ƙara kuka ba, ai ba zan ƙara dariya ba, kunun tsamiyan ya wuce ne, ya wuce cikin ciki na, don Allah ƙara min wani. Tana gama faɗin haka fa sai wurigi da wayar tare da dukewa tana wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai saurare. Da sauri ta tashi ta bai ta nufi ɓangaren Yarima, amma tana shiga ta ga wayan baya nan. Da haka ta fita ta dawo ɗakin ta tana wani sabon kukan nan, ta fara watsi da kayan ɗakin ta da dressing mirror ɗinta, bata bar komai ba, duk ta watse su kasa, masu fashewa suna fashewa, masu zubewa suna zubewa. Tana ta sambatu ta fara, "Wallahi sai na kashe kowa ce ce, ba zan taɓa yadda a aura min miji ba." Saman gado ta faɗa tana mai ci gaba da riskar kuka. Ma'aikatan tsaye suka yi daga wajen ɗaki suka yi cirko cirko suna jinta, amma ba wanda ya zai shiga ce gudun kada su ma su ga ɓacin rai ya shafe su, balantana har a shiga ce a yi haƙuri ranki daɗe. Ni kan dai na so na shiga, amma in ta rube ni da kwalban turare ya fasa min kai, abu mai ce min wani abu, masu ce min sannan ma ba yawa ne gare su ba. Duka duka nan zan dakata a littafi na shida, ai na bakwai, saboda wani dalili mu tafi littafi na takwas dan jin yadda za ta kasance, kuma da na takwas ɗin da na bakwai ɗin suna tare. In kika kalli baki da shi dai to ni dai ba ni ne ban tura ba, ni kan na tura, ki je ki tura. Kin kalli baki samu ba, ko bi na zama ki kira zai tura miki.
To wallahi ban sani ba.
Labarin ma.
Kuma haƙuri ya masu jiki jiki. Masha Allah, yaushe ka waya? Jiya jiya. Ta shi kenan. Lafiya lau.